Tara kai ta karantawa, kai ta karantawa. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ga ɗaukin Allah a cikin wannan abin da ka gabata zaka yi. Wani kasuwanci zaka buɗe, wani gini zaka fara, wani project ne zaka fara, menene dai kake so Allah ya shigo ma cikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Muna tafe da bayani akan salloli na nafila da ake gabatarwa a watan Ramadan. Kuma yau ga mu tafe da nafilar da za a gabatar a wannan dare, wato 21 ga watan Ramadan kenan. Saboda haka ina taya mu murnar shigowar waɗannan darare masu alkhairi, masu albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dacar da mu da addu'o'i karɓaɓɓu da ibadu karɓaɓɓu, sannan Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sallar da za a gabatar a wannan dare mai albarka na 21 ga watan Ramadan raka'a biyu ce. Raka'a biyu. Raka'a biyu ce. Bayan Fatiha a kowace raka'a. Ma'ana raka'a biyu, kaga sallama ɗaya kenan. Bayan Fatiha a kowace raka'a za a karanta Suratul A'la ƙafa ɗaya. Sabbih isma rabbikal a'la kenan zuwa ƙarshe. Mun ba da fa'idarta ta neman karatu. Ana karanta wa yaro a ruwa, ana tofa masa, ana saka zuma, ana juyawa, ana bashi yana sha. Ƙwaƙwalwarsa tana buɗewa, ko babban ne ma ƙwaƙwalwa tana buɗewa, ana riƙe karatu insha Allah ta'ala. Sabbi ƙafa ɗaya, sai inna anzalnahu ƙafa uku. Inna anzalnahu ƙafa uku, sai ƙul huwallahu ahad ƙafa uku. Eh, kun ji yadda surorin da za a karanta a kowace raka'a. Sallah dai ita raka'a biyu ce, sallama ɗaya. Bayan Fatiha za a karanta Sabbi ƙafa ɗaya, inna anzalnahu ƙafa uku, sai ƙul huwallahu ƙafa uku. To bayan an idar sai a karanta ya shahidu, ya shahidu ƙafa 100. Mun ba da sirrin ya shahidu cewar wanda duk yake so Allah ya shigo masa cikin wani lamarinsa, wata rigima ce ka shiga, wani hatsaniya ce ka shiga, a'a wani abu ne kake so ka fara, kake so ka ga ɗaukin Allah a ciki, za ka fara shi. To duka wannan sunan zai maka daidai. A adadinsa in ban manta ba 319 ne, 319, 319. To za ka ɗauki wannan adadi kai ta karantawa, 319, kai ta karantawa, kai ta karantawa. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ga ɗaukin Allah a cikin wannan abin da ka gabata za ka yi. Wani kasuwanci za ka buɗe, wani gini za ka fara, wani project ne za ka fara, menene dai kake so Allah ya shigo ma cikin al'amarin ya yi maka ɗaukinsa, to ka riƙe wannan sunan 319 kullum kai ta lazuminsa, za ka ga alkhairai insha Allah a cikin wannan abin da ka gabata za ka aikata. Kuma wata rigima ce za ka ga Allah ya warware maka ita. Allah ta'ala ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.